Munƙizul anam bankunan sirrin Sidi mun gode ma. Munƙizul anam bankunan sirrin Sidi mun gode ma. Rabbana ka ninka salatin ka dubu-dubu a gwan taskarka. Bayyanar buruzai sirrin gaibu mai taskace zatinka. Shugaba uban masana sirrin goyobi mabuɗin taska gayatul maram.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. Shugabanni masu albarka, musamman mai masaukinmu babban limamin wannan masallaci mai albarka da sauran limamai, shugabannin wannan ƙungiya mai albarka Sheikh Buna da mataimakinsa Sheikh Abubakar Diyar da sauran jagorori da shugabana malamina da ya zama dalilin wannan ziyara da wannan taro, Sheikh Muhtar Kabir, a 'yan uwa jagorori wanda muke tare da su a wafdin da muka zo tare, sauran jagorori gaba ɗaya, shugabanni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A dukkan masoyin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam dole ya ji daɗi idan ya ga taro kamar yadda Sheikh Abubakar Diyar ya faɗa, wannan da wannan sunan, wannan da wannan, ko a ce wannan da wannan lakabin, wannan da wannan lakabin, wannan da wannan lakabin, amma dukansu sunansu musulmai. A sunansu gaba ɗaya musulmi, sunan da Allah ya raɗa masu, sunan da Khalilullahi Ibrahimu alaihi salam ya naɗa masu, sunan da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zaɓa masu. Babu shakka ba abin da muke buƙata a wannan zamanin kaman ƙarfafa irin wannan haɗuwa. Zafin saɓani da rarraba kan al'umma, kuma kamar yadda mai jawabi na farko ya faɗa, Dr. Usama, a inna ma ta'kulu dhi'bu min al-ghanam al-qasiya. Rarraba kan al'umma ba abin da ya haifar da raunin al'umma, kamar dai yadda yake a cikin hadisin Wutha'iyya ɗin nan, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake gaya mana, bal antum kathir lakinnakum gutha'un ka gutha'is sayli. Duka mu muna buƙatar tafakkuri, saboda maudu'in yana da faɗin da ba za mu iya tsayawa mai ta tafsilin abubuwa ba, amma muna buƙatar mai tunanin karmami ko mu je mu kalle shi mu gaya yake don mu gane hikimar da ke cikin wannan hadisin na Abu Dawud. To babu shakka duk abin da zai zama dalilin haɗuwan al'umman musulmi, to abin da ya cancanci ka bar komai ne ka zo saboda shi. Da haka mun gode wa Allah da wannan gayyata mai albarka, gayyatan da aka yi mana, kira zuwa ga haɗa kan al'umman musulmi, kira zuwa ga ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa, ya ishe mu izna, ya ishe mu izna. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsoratar da mu da rarrabuwa, watan ba rarrabuwan kanshi, ya tsoratar da mu da rarrabuwa kamar yadda ya tsoratar da mu da sauran nau'o'in azaba. Qul huwal qadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'a wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'din unzur kayfa nusarrifu al-ayati la'allahum yafqahun, la'allahum yafqahun. Mu duba mu ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya raba waɗannan nau'o'in azaba a ciki ya haɗa, wato Allah subhanahu wa ta'ala mai iko ne. Mu je yadda ya fara ayar, qul huwal qadir ala an yab'atha alaikum azaban min fawqikum, ko ya aiko muku da azaba daga saman ku, Aw min tahti arjulikum, ko daga ƙasan ƙafafuwanku. Nau'in azaba na uku, aw yalbisakum shi'a, ko ya rarraba kawunan. Kaga watan wannan sinfun ne min asnafil azabi, ko ɗaya ne daga cikin nau'o'in azaba in ba mu sani ba, a rarraba al'umma, a rarraba kawunan al'umman musulmi. Da haka yan uwa, ko da yake rarrabuwa kala kala ne, yana cikin abin da wato muke buƙata mu fahimci. Malamai ma suna bambancewa ko hadisi, ina zaton al-Imamu Ahmad da Tabarani da Baihaqi duk sun ruwaice shi da isnadi sahihi, ko hadisin Nu'man, an-Nu'man ibn Bashir, al-jama'atu rahmatun wal furqatu azab. Wato abin da ba a so shine al-furqatu, ba al-ikhtilafu. Ikhtilaf rahman, watan sabanin fahimta alama ne na yalwar addinin musulunci. A sami sabanin fahimta ba wani damuwa, a sami sabanin fahimta, amma abin da ba a so a sami rarrabuwa. Alamar yalwar addinin musulunci ne, sannan kuma ɗabi'an addinin ne, ɗabi'an addinin ne dole a sami saɓani, da ɗabi'an halittar ɗan adam dole a sami saɓani, amma kar a rarrabu. Addinin musulunci ne kaɗai cikin addinai, shi kaɗai addinin da mutane biyu suke saɓani, kowa ya ɗauki matsayinsa, ɗaya ya zama daidai, ɗaya ya zama ba daidai ba, amma kowa ya tashi da lada. Banda a musulunci, banda a cikin saɓani, ba inda Allah ya wa bayi wannan ni'imar. Mutane biyu su yi saɓani, wannan ne mai gaskiya, wannan ne mai kuskure, amma dalili saboda kowannensu ya cika ma'aunan ijtihadi. Ko? Man ijtahada fa asaba falahu ajrani, wa man ijtahada fa akhta'a falahu ajrun wahidun. Ko? Saboda haka wannan yana daga cikin si'a da yalwa ta addinin musulunci. Na ce ɗabi'a ne na addinin musulunci. Na farko ɗabi'a ne na, domin da yawa za ka ji mutane in an yi magana sai su ce a koma wa alƙur'ani da sunna, a koma wa alƙur'ani da sunna, kamar sauran mutane ba kan alƙur'ani da sunna suke ba. Shi wannan maganan alama ce idan kana magana akan ahlus sunna wal jama'a, wato al'ummar da malamai suka yi ijma'i, su ake kira ahlus sunna wal jama'a. Idan ka gaya wa ahlus sunna wal jama'a wannan, to alama ce ta raunin fahimtar addinin musulunci. Domin shi kowace firka da ka gani cikin firaku ahli sunnati wal jama'a, to babban madogaransu, babban abin riƙonsu shine alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba su da wani abu da suke dogara da shi cikin komai sai alƙur'ani da sunna. Ina maganan asalin ne, karka ce mun ga 'yan ƙungiya kaza suna aikata kaza. Shin asali ne a cikin wannan tafiyan, ko 'yan ɓata gari ne, ko me ake cewa kansa ne a cikin tafiyar? Wanda suke asali a cikin kowane abu, watan asalin da malamai suka assasa, to dukansu suna kan littafin Allah da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma littafin Allah da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato malamai, shi yasa ake so a riƙa karanta ilimin sanin yadda ake mu'amala da sanin hujja daga cikin littafin Allah da sunnan manzan Allah. To ina roƙon a yi haƙuri da raba ruwan nan, akramakallah, a yi haƙuri don Allah, don Allah. In suka gama sai mu ci gaba. Na. Alƙur'ani da sunna, wato malamai sun aji ma'aunai na mu'amala da su. Sun aje ma'aunai na mu'amala da su. Zan ba mu misalai kaɗan kafin mu tafi zuwa a magana ta gaba. Shi nassi, in aka ce nassi, in aka ce nassi, to nassin nan Uwa, dalilin da ya sa malamai ke saɓani a cikin fahimta, dalilai ne wanda wasunsu sukan komawa shi nassin kansa, shi ayan shi ne dalilin saɓanin, ko a'a, shi mai ijtihadin cikin ayan shi ne dalilin saɓanin. Zan mai da hankali akan kawai dalilin saɓani akan ayar ita kanta, yanda aya ta zama dalilin saɓani. Kamar yadda muka sani, aya ɗaya za ta iya zuwa, amma ya zama mutane tana da ma'anoni mabambanta, tana da ma'anona mabambanta. Aya ɗaya ce, ita ce hujja na a cikin abin da nake aikatawa, ita ce hujjanka cikin abin da kake aikatawa, kuma abu biyu daban-daban muke aikatawa. In an tambaye ni menene hujja na, ayan zan faɗa ko hadisin zan kawo. In an tambaye ka menene hujjanka, ayan zaka faɗa ko hadisin zaka kawo. Ko dukan ku kun san ayan wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata qurun, yanda wasu suka fahimci quru a matsayin tsarki, wasu suka fahimci quru a matsayin haila, ya zama dalilin saɓani. Dukanmu mun san saɓanin malamai, wanda ina yawan faɗin wannan akan alƙunut ko a cikin sallan asuba, domin dukkan malaman da suke da ƙauli mabambanta, kowanne daga cikin hujjansa wannan dai hadisin, zalla Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yad'u ala ri'lin wa dhikwana shahran ko 40 yawman jahran fi salati thumma taraka. Ko manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi wata guda ko yayi kwana 40 yana addu'a ga Ri'lu da Zakwan a cikin sallah a bayyane, sai ya bari. Al-Imam Malik sai ya ce ai an bar bayyana addu'an ne, na haka za a ci gaba da kunuti. Sai ya bari, sai ya bar bayyana addu'a, na haka za a ci gaba da kunuti. Al-Imam Shafi'i sai ya ce maka a'a, ya bar ambatar Ri'lu da Zakwan ne a cikin addu'an, amma ya ci gaba da yi, ya ci gaba da kunutinsa, amma baya ambatar Ri'lu da Zakwan. Saboda haka shine abin da ya bar. Al-Imam Abu Hanifa Nu'man sai ya ce maka thumma taraka, sai ya bar addu'an, sai ya bar kunutin gaba ɗaya. Wane ne mai gaskiya? Wane ne mai gaskiya? Dukansu. Allah ya saka da alkhairi maulana, dukansu masu gaskiya ne. Don mene? Don nassin yaqtadi duka wannan fahimtar. Wani lokaci zaka samu ɗigo ne. Ina yawan ba mutane misali bambancin mu da 'yan Shi'a a cikin matsalan gadan annabawa. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nahnu ma'ashiral anbiya'i la nurathu ma taraknahu sadaqatun. Mu annabawa ba a gadan mu, abinda muka bari sadaka ne. Sai 'yan Shi'a suka ce a'a, ai ba waƙafi tsakanin la nurasu da ma tarakna, kuma sadaqatun ɗin nan tamyizi ne ba mubtada mu'akhkhar ba. Saboda haka nahnu ma'ashiral anbiya la nurathu ma tarakna sadaqatan, wato mu annabawa ba a gadon mu cikin abin da muka bari sadaka, a cikin shi ne ba a gadon mu, ba cikin komai ba. Duk da dai wannan fahimtar nasu mai rauni ne bi tabiatul hal ne, ahlus sunna zan ce mai rauni ne, ko ina da hujjoji na ko kaga hadisin ɗaya ne, bambancin wasali ne. Su suka yi mashi fataha fatatai ne sai ma'ana ya canza sadakatan ɗin, mu muka yi mashi dhammatai sai ba da ainihin ma'anan. To ire-iren wannan wani lokaci kai ba ma bambancin wasali nan da bambancin wasali, wani lokaci ba ma bambancin wasali, kawai saɓani ne a ina waƙafi yake zai haifar da saɓanin. Ina waƙafi yake ko حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن. سي إمام مالك يتشي Sai al-Imamu Malik ya ce wa ummahatu nisa'ikum kwama kwama wa raba'ibukum allati, ko ce waqafi, wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna. Saboda haka sai ya ce al-aqdu ala al-ummahati alal banati yuharrimu al-ummahat والدخول بالأمهات يحرم البنات. Ko sai Imamu Shafi'i ya ce a'a, wa ummahatu nisa'ikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum, duka tare suke, dukansu min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna. Saboda haka ba wanda akadi ke haramtawa, dukansu sai an yi dukhuli da ummahatu nisa'ikum da raba'ibukum allati fi hujurikum, dukansu sai an dukhuli da su. Waye dan sunna, waye dan bid'a? Da Allah faɗa mu, wane ne dan sunna a nan, wane ne dan bid'a cikin su? Kaga ɗabi'an nassin ne, nassi ɗaya ne, aya ɗaya ce, ɗabi'an ta ne ya haifar da a sami saɓani wajen fahimtar ma'ananta. Shi kuma haka ɗabi'an ayoyin Alƙur'ani suke. Shi yasa zaka ji malamai suna ce ma nassi zanniyu dilala, zanniyu dilala. Idan aka ce nassi zanniyu dilala ne, wato ma'anansa zai iya ɗaukan wannan, zai iya ɗaukan wannan. Ina fatan mun fahimta. Suna nan da yawa a cikin Alkurani, bal sun lillinka nassosa qat'iyatu dilala linkin linkin linkin. In ka ce nassoshin shari'a na ahkam a cikin Alkur'ani 8 bisa 10, 8 bisa 10 zanniyatu dilala ne, 2 ne bisa 10 qat'iyatu dilala. Kuma har wanda suke qat'iyatu dilala din, sai ka zo sai ka sami hadisi ko ya fassara su, ko ya ƙayyade mutlaƙinsu, ko ya hassasa aminsu, ko haka. Har wanda suke qat'iyatu dilala din, a ba ga ayan alola nan ba, idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum. Kaga shafa Qur'ani ya zo da shi, kamar yanda Ibn Rushdin al-Hafid ya faɗi ko, ya ce Qur'ani dai kam da shafa ya zo, sai dai a sami wankewa a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, don ita take fassara Alqur'ani. Ko wa arjulikum ka karanta, ko wa arjulakum ka karanta, duk shafa ne. Saboda wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum, sai ka ce a nan yan Shi'a kuma kamar sun fi gaskiya. To sai dai a ce a'a, ai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake karantar da Alqur'ani, dan haka sai mu je mu nemi fassaran ya ake wa arjulakum ɗin nan daga karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mu riƙa jin su wailul lil aqabi minan nari, sai mu riƙa jin irin waɗannan, sai mu gane ashe wajibin kafa wankewa ne ba shafawa ba. To nan kuma mun shiga cikin wata mas'ala ta biyu, shine nassani ya tarajahani. Watan za ka iya samun nassi biyu suna tarajuh, shine inda a babin kiyasi ne ko a babin istidlal, masanan usulul fiqh za ka ji kuna maganan cewa at-tarjihu ko at-ta'adulu wat-tarajihu ko a cikin al-istidlalat, domin shi saɓani ko ya zama dama tsakanin aiki da aiki ne, ko ya zama tsakanin aiki da ƙauli, ko ya zama tsakanin ƙauli da ƙauli, ko su ne nau'o'in saɓani. To saɓani ya zama tsakanin ƙaul da ƙaul ne, dama mas'ala ce ta nashu ko mas'ala ta tarajuh. To kuma wannan fanni ne wanda sai kai ya furfura, farin gashi, baƙin gashi ya ƙare, ana binciken tarajuh da abubuwan da za su sa a rinjayar da wannan nassin akan wannan nassin, sai kai ya furfura ba su ƙare ba. Kuma kowa da nashi hadisin da ya riko da shi, ko da nashi ayan da ya riko da shi, ayoyi ne biyu daban-daban ko hadisai ne biyu daban-daban, kowa yana ganin cewa wannan shine ya share wancan, kowa yana ganin nashi shine. Ko sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mafi yawansu a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da zaka ce min mata ummu bihil balwa, Da ma'anan shi na fiqhu, ba ma'anan shi na usulul fiqh ba. Kalman umumul balwa da ma'anansa na fiqhu. Amma duk da haka da yawan sahabbai ba su sani ba. Idza massal khitanu al khitana faqad wajaba al ghusl. Da yawan sahabbai ba su san haka ba. Abinda suka sani, innamal ma'u minal ma'i. Abinda suka sani kenan. Ba a wanka sai an yi inzal. Sai da iyalin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama suka zo suka gaya masu, kai, ba haka ba ne karatun, kuma wannan karatu ne da ake koyo shi a mu'amalan mu'ashara ta zamantakewan aure. Saboda haka ku saurare mu mu koya muku. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idza massal khitanul khitana faqad wajaba al-ghuslu, idza jawaza al-khitanul khitana, idza iltaqa al-khitanani faqad wajaba al-ghuslu. Sannan da yawa daga sahabbai suka dawo. To wannan nassin da ma kana da dalilin tarjihi kenan. Akwai nassin da zaka rasa ma hanyar tarjihi. Nan ne babin ijtihadi yake shigowa. Malamai za su yi ta ijtihadi. Ko wannan malamin ya ce ai kaza kaza shine daidai saboda hadisi kaza. Wannan malamin, idan ka koma dukkan malamai a dukkan mas'aloli, da wahala har al-Imam Abu Hanifa Nu'man da ake tuhuma ana cewa wai hadisan da ya yarda da su ba su kai 10, ba su fi 16 ko 17 ba, ba gaskiya ba ne. Za ka samu in ka bi mazhaban shi a hankali, za ka samu zurfin fiƙihun hadisin ma shi ya sa shi aiki da da yawa daga cikin matsaloli ko ƙin aiki da da yawa daga cikin matsaloli. Wannan duka malamai ne suna saɓani. Wannan nassin ya zo ya ce kaza, na riƙe shi. Wannan ya zo ya ce kaza, na riƙe shi. Kowa kuma yana da hujjansa na riƙe abin da ya riƙe daga ayan Alƙur'ani ko daga sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan tarajuh tsakanin nusus babi ne mai faɗin gaske. Abu na uku wanda yake ta'alluki da nassi shine shi kanshi nassin ya zama ya saba da aiki. Nassin ya saba da aiki. Aikin wa? To nan ne tambayoyin malamai da saɓaninsu. Wani lokaci sai ga nassi amma ya saba da aikin dukkan musulmi. Nassi ne, hadisi ingantacce, amma duk musulmi ba su aiki da shi. Ya kenan? Ya za a yi? Malaman dole a koma ma Alkur'ani da sunna. To ga nassi kuma duk musulmai ba su aiki da shi. Hadisi ya inganta, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mai shan giya ya sha giya ku bige shi, in ya ƙara ku bige shi, in ya ƙara ku bige shi, in ya ƙara ku kashe shi. Ko bai inganta ba hadisin? Akwai dalilin kin rauni a cikin hadisin? Akwai dalilin rauni? Babu rauni. Shi ma al-Imam Tirmidhi da ya zo a sunan ɗinsa sai da ya faɗa, ya ce dukkan hadisan da ke cikin littafin nan ana aiki da su banda biyu. Ko? Nassi ne, amma dukkan musulmi ba su aiki da shi, ingantacce. Ina fatan mun fahimta. Ko ka samu a'a, nassi ne amma malaman wani gari ne ba su aiki da shi, musamman malaman Madina. Shine mazhaban Imam Malik ko? Sai ya ce maka ai laisa alaihi al'amal. Ga hadisi ingantacce amma sai ya ce ya saba da amalu ahlil Madina. Ko ya saba da aikin, ana nufin mutanen Madinan zamaninsa, shekara 50, 60, 70, 100 bayan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai dai ka san musamman idza kana min mata ummu bihil balwa da ma'anan shi na fiqh har yanzu. A ce wai ga kiran sallah, kiran sallah yadda ake yi a Madina shekara 50 bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai wani ya zo maka da wani kaifiya daban sabanin wannan, sai ya ce maka gashi hadisi ya inganta, ga kaga isnadi gangariya ya inganta, amma ya saba da yanda. Shine dalilin Imam Malik na rashin karanta bismillah abu sallah, yana cikin manyan dalilansa. Saboda a ganin shi sallan da ake yi jahariya uku a rana kullum, ya za a yi a ce kafin ya zo, kafin zamaninsa har sahabbai da tabi'ai sun daina karanta bismillah, kuma ba a sanya aka yi aka daina ba, kullum kuma sai an yi a masallacin da yake rayuwa. An gane hujjansa?
Ai ko yana da hujja ko? Saboda haka idan aka zo da abu, dukan ku kun san kissan shi da Abu Yusuf ko? Wanda ya zo garin Madina, ya zo ma Imamu Malik da hujjoji kan cewa dan me za su ce ba za su fitar da zakka a kayan marmari ba, alhali ga aya ƙarar ta tabbatar da fitar da zakka ga kaza. Ya ce a dakata, kar mu kai haka. Ya ce tashi mu kewaya Madina, gonakin lambun bayan garin Madina. Sai a je a sami wannan lambun, alaga mutu malam ya gona, Allah ya sanya alkhairi kaza kaza kaza. Sai ya ce to yaya gonan nan da Allah ya ka same ta ne? Sai ya ce ai gonan babana ne, sahabin manzon Allah wani sallallahu alaihi wasallama, ko babana tabi'i wani, shi kuma ya gada a wajen baban shi sahabi wani. Sai ya ce a to an dai samu an fitar da zakka ko? Sai ya ce zakka kuma? Zakka a lambu? Mu ba mu ji wannan a wajen iyayenmu ba. Sai a wuce. Haka aka kewaye lambunan bayan garin Madina. Sai almajirin Abu Hanifa ya ce da a ce malamina ya zo ya ga abin nan da na gani kafin ya rasu, da ya sauka daga mazhabansa zuwa yaƙini. Ko? Shi kan shi wannan alkali Abu Yusuf din ne aka ce ya zo Makka ko ya zo Madina, ya ga muddinsu, ya auna ya ga ya saba da muddin Iraki nasu wanda suke amfani da shi a Iraq. Sai ya sassayi mudu da sa'in Madina ya je da su Iraq, sai ya koma da su yake au. Aka ce ah, ya za ka bar abin da muka sani ka koma? Saboda kun san an siba da sauransu abubuwa ne da suke da alaka da addini ko wajen kafara, wajen zakka da sauransu. Ya za ka bar abin da muke kai ka koma abin mutanen Madina? Ya ce a'a, na bar zato ne na koma wa yaƙini. To wannan shi ma amal ne, babi ne mai faɗi. Shi ne za a ga hadisi ya inganta sai ga Imamu Malik ya ce ba zai aiki da shi. Lokaci ma ta wajensa aka ruwaici hadisin albayyani bil khayari malam ya tafarraqa ko yaftariqa, sai ce a'a ba zai aiki da shi ba. Ya inganta kuma Imamu Malik ko huwa Malik ibn Anas. Me yasa? Sai ya ce laysa alaihi al'amal. Ba haka mutanen Madina suke aiki ba, su aiki da akan haka, ban gansu suna aiki akan haka ba. To wannan ma dai babi ne mai faɗi. Ko ya zama a'a aikin mai riwayan hadisin ne sahabin, duk da yake mafi yawan malamai suna cewa al'ibratu bima rawa la bima ra'a, ko al'ibratu bima rawa la bima ra'a. Amma dai Abu Hanifa shi ya ce kai, in dai rawin hadisi faqihi ne, sahabi faqihi, dan shi a waje a cikin sahabban yana rarraba su, akwai sahabbai fuqaha, akwai sahabbai da ba fuqaha ba. To in dai sahabi ne faqihi, to ya kamata ya fi kowa sanin ma'anan wannan hadisin. Saboda idan ya ruwaici hadisi sai muka ga kuma aikin shi ba da ma'anan wannan hadisin yake aiki ba, to za mu tabbatar cewa wannan hadisin ƙila yana da wani dalili a wajen sahabin da ya sa bai aiki da shi ba. Sayyidina Abu Huraira ya ruwaici idza walagal kalbu fi ina'i ahadikum ko falyagsilhu sab'an ihdahunna ko ulahunna bit turab a wasu riwayoyi, amma shi sai ya wanke sau uku. Saboda haka sai Abu Hanifa ya ce to sau uku za a wanke. Ko? Saboda mene? Saboda faqihi ne wannan imamin Abu Huraira, kuma ga shi bai aiki da hadisin nasa ba. Ina fatan muna fahimta. To saboda haka dai wannan dalilai ne su ma in za a tsaya a kansu za a faɗaɗa su da yawa, da za su sanya a bar aiki ko a sami saɓani tsakanin a'imma. Ko zai yi ma ya zama ba nassin gaba ɗaya, ko ba nassin kwata-kwata, ba aya ba hadisi a cikin mas'alar gata, kuma ya za a yi? Sai ijtihadi. Ijtihadi kuma mas'ala ne na tahqiqul manaq, shi kuma mas'ala ne na mu gane ba dole abin da na yadda da hujja a wajen kai ka yadda da hujja a wajen ba. Mas'ala ce ta kiyasi, a ɗauki wannan nassin a haɗa shi da wannan a ga cewa za a iya ganin hujja ko a cikin wannan nassin. Amir ibn Shirahil ne ko suke yi da Abu Hanifa, sai ya karantar da shi karatu, can an jima sai a zo da fatawa, sai ya fatawa akan mas'alan, sai ya ce Ina ka samu wannan karatu? Sai ce ai hadisin da ka koya min ɗazu kaza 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 kaza, a cikin shin aka kalli kaza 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 kaza, za a iya fitar da wannan hukuncin kaza kaza kaza. Ina fatan muna fahimta. Nan shi ma babi ne mai faɗi, ya zama babu nassin kuma da yawa daga cikin matsalolin addini. In ba haka ba, menene ma'anan su kiyasi, su istihsani ma da za a gina ma ba ma akan nassin ba, ko a ce alqiyasul khafi, ko su almasalihul mursala, istislah da ake cewa, ko menene ma'anan su, me yasa ake yin su, su saddu zari'a na Imamu Malik, ai duk ba nassi. Ko Imam Malik yana amfani da saddu zari'a, al-Imam Shafi'i baya yi, yace a bar mutane da niyyansu. Zan ba mu misali, mai lokaci ya tafi shi. Zan ba mu misali sai ku ga muruna na waɗannan bayan Allah da tsananin iliminsu da tsoron Allahnsu. Mutum ne ya zo yana son kuɗi ₦1,000 wajenka, ₦1,000 yake so rance, amma kai kuma kana son ya tashi biyan ka ya biya ka 2,000. Kuma riban nasi'ati bil ijma'i haramun ne, bil ijma', ba kaman ma ribal fadli ba ko? To sai ya zo wajenka sai ya ce akramakallah, da Allah wayar nan taka ka siyar min da ita mana 2,000 rance in biya ka daga baya. Sai ce to na siyar maka 2,000. Muruna cikin saɓani tsakanin magabata. ‘Yan uwa, saɓani a addinin musulunci ɗabi'an addini. Allah subhanahu wataala kamar yadda ce saɓani wanda yake ithra'in addini, ba farraka ba, rarrabuwa ba, tashayyu'u ba, ikhtilaf. Shi yasa zamu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam so da yawa mutane za su zo, wannan ga matsayin, har a karatun Alkur'ani ya ce kai karanta, ya karanta ya ce daidai ne haka za unzila, ya ce kai ma karanta, ya ce daidai ne haka za unzila, ku tashi ku tafi. Ko ka ga mutane sun yi saɓani, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan kai ka dace da sunna, asabta sunnata, ya ce ma wannan kai lakal ajru marratayn, kai kana da lada double. Ba kai ka ka dace da sunna kai kuma dan bid'a ba, kai ka dace da sunna, kai kuma kana da lada double. Wannan misalan ba iyaka ‘yan uwa a cikin karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a cikin karantarwar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a cikin karantarwar magabata na ƙwarai. Shi yasa Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz, Allah ya kara masa yarda, yake cewa wallahi da za a ce da a ce sahabbai ba su yi saɓani ba, da a ce sun yi saɓani, ya ce wallahi zan ce gara da suka yi saɓani, saboda da suka yi saɓani sai ya zama muna da muttasa a cikin addini, muna da daman zaɓi. In da ba su yi
Ba shakka maulidi an fara Malikul Yarda al-Malikul Muzaffar shi ya fara, amma sai muka sami mujtahidi irin al-Imam Sayyidi, ko mujtahidi irin Ibn Hajar al-Asqalani, ko kafin su mujtahidi irin al-Imam Ibn Taymiyyah, ko mujtahidi irin wanda aka yi fara maulidin a zamanin sa al-Imam Abu Shama, sai ce aiko maulidin nan za a iya yi hujja hadisi kaza, shi kenan matsalar jawazat al-qantar. Aƙalla ba za a jingina mata ɓata ba, za ta iya zama ba daidai kuskure, za ta iya zama kuskure, amma ba maganar ɓata, wanda ya yi ta lahu ajrun wahid. In dai mujtahidi ne ya tafi zuwa ga wannan matsala, to duk wanda ya riƙe wannan shine man ijtahada fa akhta. In kuma da wani ma'ana na man ijtahada fa akhta daban ba wannan ba, ai mana bayani. Shine man ijtahada, mafi ƙarancin abin da za Usul kuma ba sai mu ce har cikin usul ɗin. In dai ka yarda ganin Allah misali cikin usul ne, to ai sai na Ibn Abbas da Nana Aisha sun yi saɓani akan ganin Allah. Za ka iya jingina ɗayansu akan bata? Ko sai al-mujtahidul mukhti wal musibu? Ko kaga sai magana al-mujtahidul mukhti wal musibu ko? Sannan saɓani nawa ne tsakanin firaqu ahli sunnati wal jama'a a cikin mas'aloli na usul? Suna nan da yawa. Ko? Suna nan da yawa. Don haka ashe mu buɗe zuciyarmu ga saɓani. Matukan muhimmin abu ne karatu. Kar mu bi sarrai, kar mu bi karazubi, mu yi karatu sai mu buɗe zukatanmu ga saɓani. Mu gane cewa al'umma za ta iya saɓani, za su iya fahimta daban-daban, amma matukan sun gina abin da suka fahimta akan ilimin da addinin musulunci ya yarda da shi. To iyakan abin da za mu ce akramaka Allah fahimtar ka kuskure. Ƙarshen abin da shari'a ta yarda ka ce mashi kenan. To ko da kuskuren ne yana da lada, ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai kuma ba kai kake ba da ladan ba balle ka. Kuma wannan ladabin in muka kalli rayuwar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi za mu gani. Wata rana Urwatu ibn Zubair, Allah ya kara masa yarda, ya shigo wajen Nana Aisha sai ya magana mara kyau akan Hassan ibn Thabit. Kuma ka san dai Hassan ibn Thabit matsayinsa a cikin hadisul ifki ko? Yana ɗaya daga cikin waɗanda suka zo da wannan magana. Nana Aisha ta ce, kai sahabin annabi wanda yake kare ka ji da Allah, ku ji da kyau kuma ku koyi wannan, wanda yake kare manzan Allah, ka gaba mafi munin batanci da aka yi wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a da'irar musulmi, mafi munin batanci da aka yi wa iyalan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a da'irar musulmi shine jinginawa Nana Aisha abin da aka jingina mata, wanda Allah ya ce innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithmi wal ladhi tawalla kibrahu minhum lahu 'adhabun alim. Mafi muni kenan. Amma sai gashi Nana Aisha tana mantawa da wannan saboda ita aka yi wa, tana tuna matsayin wannan mutumin na alkhairi cikin kare janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tana hana aibatanci gare shi. Wannan shine karantarwar da muke bukatan koya. Maulana Sheikh Tijjani Uthman Zangon Bare Bari, ina son maimaita wannan kissa. A ni mazhabata, mazhaba na, kuma kowa yana da mazhaban shi, ijtihadi na ne, in baka yarda da shi baka riƙe naka. Ni a mazhaba na ba na son in an kira sunan wani a riƙa kabbara ana irin wannan, ba na so. A mazhaba na baya ciki, amma in kai naka ijtihadin, domin akwai abubuwa da yawa suna mai da almajirai 'yan siyasa ta inda ba su sani ba. Sai a fara to sunan wani shehi ne ake ce an ambata aka ga kabbara, na mu an ambata hakila ma har a riƙe zuga da kun ji sunan shehin mu ku ɗaga murya da kyau. Kaga an koma duniyanci. Lamarin kuma ba duniya ba ce wallahi, lamarin Allah ne, da gaskiya ke nufan Allah. Maulana Sheikh Tijjani Uthman an zo ziyara, sun zo ziyara, Shehu ya zo Lagos. In na ce Shehu ina nufin Maulana Sheikh Ibrahim Niyas. Ya zo Lagos. Sai suka zo baki suna son su ziyarce shi. Da suka zo sai wani matashi, yana matashi bai kai shekara 20 ba, yana kamar shekara 16, Sheikh Nasir Khamis. Amma a lokacin bai fi shekara 16 ba. Sai ya fito yake ce musu, sannun ku da zuwa, kun zo wajen Shehu ne, wallahi Shehu ya sha magani, ya ɗan kwanta yana son ya huta. Sai wani babba sai ya kalle shi ya ce, wannan ba ɗan Malam Hamisu ba ne? Abin da yake nufi baban kama bai isa ya Kai wane ne yaro ɗan shekara 16, ga manyan shehunan da ake ganin ba irinsu a ƙasa, ya zo yana neman yi musu shamaki? Da Kano suka taso suka zo Lagos musamman don su ga shehu, sai ga yaro ɗan shekara 16 yana neman ya hana su. Sai Shehu Tijjani Usman ya waiwayi wannan bawan Allah, sai ce in ɗan malam wane ne fa, sai ya yi laifi da ya ce a bar shehu ya huta? In ɗan malam wane ne fa, sai ya yi laifi? Wato shi wannan bawan Allah, Allah ya saka masa da alkhairi, ya kalli ɗan malam wane. Shi kuma Shehu Tijjani Usman ya kalli manufan shine shehu da ake nema wa hutawa, ba nasu sarrai na sai sun samu sun ga shehu a yanzu ba. Sai ya ga cewa samarwa shehu hutawa ya fi soyuwa a ransa akan shi ya samu ya ga shehu ɗin. To abin da ake nema daga mu'mini kenan. Wannan shine abin da Nana Aisha radiyallahu anha ta koya mana a wannan wajen. To haka ire-iren waɗannan amfila ɗin, ire-iren wannan namazij ɗin ba su da iyaka a cikin karantarwar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba su da iyaka. An ce wani riwaya a Ibn Mulaika ya ce wata rana ya zo wajen Sayyidina Abdullahi ibn Abbas. To ya san Sayyidina Abdullahi ibn Abbas yana da ɗan saɓani da Sayyidina Abdullahi ibn Zubair, amma irin saɓanin nan ne na wani za'ana ma fi sudurihim min gillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Sai dan fara magana akan Sayyidina Abdullahi ibn Zubair radiyallahu anhu. Sai Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya kurɓe shi ce, kai, wannan sahabin manzon Allah ne, kai waye kuma? Shi sahabi ne, babansa kuma hawariyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, Zubair ibn Awwam. Baban shi, shi ya fi ka, babansa ya fi babanka, dan haka mana shiru. Saboda haka haka suke cikin ladabinsu cikin saɓani. Idan ka zo cikin a'imma da suka zo bayan su, abin da za ka samu kenan. Wallahi karatun ko rabi ba a yi ba, kuma wallahi lokaci ya ƙure. Saboda haka uwa a yi haƙuri, insha Allah akwai wata rana, akwai wata rana. Amma lalle ko rabin karatun ba a yi ba, domin ainihin karatun shine menene dawabitul ikhtilaf, menene ad-da'a'imul akhlaqiyya li fiqh al-ikhtilaf. Waɗannan su ne abubuwan da na so ne magana kai, amma na san ba za a rasa su an yi su a baya a wasu karatuka ba, kuma a bini bashin su insha Allah ko a nan ko a wani waje. In Allah ya yarda za mu magana a menene dawabitul ikhtilaf, wato malamai me suka sa a cikin ma'aunai da ladubba na idan an yi saɓani a ilmance, menene ka'idojinsa, menene ladubba na mu'amala tsakanin ni da wanda muka saba da shi akhlaqiyyan, me addini ya shimfiɗa akan waɗannan abubuwan. Insha Allah za su zama maudu'in da zai zo gaba. Amma ina ma ɗan uwa almajiran ilimi recommending littafin Dr. Yusuf Al-Qaradawi a cikin wannan matsalar, as-sahwatul islamiyya bain al-ikhtilaf al-mashru'i wa at-tafarruq al-madhmum, domin ƙarin fahimtar wannan matsalar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.